Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wa ba'adu, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa masu kallon mu, za mu duba yanayin da muke ciki na goman ƙarshe da kuma mahimmancin ranar Arfa a gurin al'umman musulmi. Wato Allah subhanahu wa ta'ala a dukkanin sanda ya tashi wani abu za ka ga, ko in ce a dukkanin cikin wani abu akwai wanda Allah yake zaɓa. Misali, cikin mala'iku Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓi Jibrilu, cikin halittu baki ɗaya Allah ya zaɓi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shi ya fi kowa. A cikin guri ya zaɓi Ka'aba, mafi tsarkin guri a bayan ƙasa shine Ka'aba, inda Ka'aba yake. A ciki Allah Maɗaukakin sarki a watanni ya zaɓi Ramadan, shi ya fi kowane wata. A darare Lailatul Qadari. A wuni goman farko ta watan Zulhijja, wanda goman farko ta watan Zulhijja kamar yadda wasu malaman suka fassara, inda Allah ya ce wal fajr wa layalin ashir, suka ce kwanaki guda 10 da Allah subhanahu wa ta'ala ya rantse da su, su ne goman farko na watan Zulhijja. Duk wani abu da kaga Allah ya rantse da shi, abin yana da mahimmanci, kuma Allah ya ƙara masa ɗaukaka da girma tun da har ya rantse da shi. To goman farko na Zulhijja, Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa babu wasu ranaku na wuni daga fitowar rana zuwa faɗuwarta, babu wasu tsawon shekara da suka fi zamtowa in kai aiki kyakkyawa ya fi alkhairi a gurinka sama da goman farko ta Zulhijja. Ma'ana wanda da ya yi aiki a goma wacce ba a wani wata wanda ba goman farko na Zulhijja ba, to wanda yi a goman farko na Zulhijja ya fi wanda yi ba a wannan kwanakin ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama a wannan hadisin yana nuna mana mahimmancin yin aiki a cikin goman farko na wannan kwanaki na Zulhijja. To mafi girma kuma a ranakun shine ranar Arfa. Ba wani wuni da ya kai daraja ta ranar Arfa. Ba wani wuni da Allah yake gafara a wurin sama da wurin ranar Arfa. Ba wani wuni da Allah Maɗaukakin sarki yake ‘yanta mutane daga wuta zuwa aljanna sama da wunin ranar Arfa. Kenan ranar Arfa hatta a cikin kwanaki 10 na Zulhijja na farko, ranar Arfa ta fi kowace a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Tana da falala, tana da daraja, wanda za mu ga falalolin da ita wannan rana take da shi wasu daga ciki. Daga cikin falalolin da wannan rana take da shi, ita ce kamar da na faɗi, abu na farko, ita ce mafi darajar raneku a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Domin hadisi ya tabbata, Jabir ɗan Abdullahi ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa afdalul ayyam yawmu Arfa. Ya ce mafificin rana shine ranar Arfa, kamar yadda Ibn Hibban ya rawaito. Kuma Ibn Hibban ya sake rawaito wani hadisin ya ce ma min yawmin afdalu inda Allah min yawmi Arfa. Ba wani wuni da ya fi daraja da falala a gurin Allah sama da ranar Arfa. Ya ce yanzilullahu ta'ala ila sama'i duniya fayubahi bi ahlil ardi ahlas sama'i. Allah Maɗaukakin sarki a ranar Arfa yana sakkowa saman duniya, zai yi alfahari da mutanen da suke na ƙasa a gun mutanen da suke sama. A wata ruwayar ya ce inna Allah la yubahi bi ahli arfata mala'ikatahu, cewa ga bayina sun zo suna bautata mini. Wannan duk taron da kuka ga sun yi, me ya kawo su? Gafara ta suke nema. Mala'iku za su ce, Allah zai ce wa da mala'iku, ya ku mala'iku, unzuru ila ibadi, ku kalli bayina, qad atauni, Sun zo mini daga kowane guri a faɗin ƙasa, wani kanshi a birkice, wani ya yi ƙura, wani rigarsa kaca-kaca, wani kyakkyawa, amma dai dukkaninsu sun taru sun zo wannan guri ne dan ni, dan neman gafarata, dan girmama ni suka haɗu a wannan guri. Wannan yake nuna maka abu na farko, ranar Arfa ta fi kowace rana a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Abu na biyu, ranar Arfa ita ce ranar da Allah subhanahu wa ta'ala ya cika wannan addini na musulunci. Allah subhanahu yana cewa al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Yace al-yawma akmaltu lakum dinakum, ya ce yau ne na cika muku addininku. Ranar Arfa ita ce ranar da Allah ya saukar da wannan aya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace wa atmamtu alaikum ni'mati, yau na cika muku ni'imata, kuma duk wata ni'ima da zan muku yau na gama cika ta. Wa raditu lakum al-islam dina, kuma na yadda addinin musulunci shine addininku. An ce Yahudawa sun taɓa gaya ma Sayyidina Umar, suka ce akwai wata aya da kuke karantawa a ƙur'aninku, damu ne wannan ayar ta sauka a wurinmu, saboda girman abin da ta ce da mun riƙi wannan ranar ya zama ranar idi. Sai Sayyidina Umar ya ce na rantse da Allah, na san ranar da ta sauka, na san inda ta sauka, inda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake ta sauka a gare shi, ya ce duk na sani. Wace rana ce wannan aya ta sauka? Yace ta sauka a ranar Arfa ne, kuma muna filin Arfa a wannan ranar wannan aya ta al-yawma akmaltu lakum dinakum ta sauka. Har wasu daga cikin malamai suke cewa ranar nan shakka ce cewa watakila ranar ta kasance ran Juma'a ce kuma ranar Arfa ce. Kaga Allah ya haɗa wa musulmai idi guda biyu, Juma'a ce kuma Arfa ce, ba kamar yadda su Yahuda suke ga da kansu za su riƙi wannan rana ta zama idi ba. To cika addini da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi a wannan ranar ya faru ga musulmai ne ga baki ɗayansu, saboda ranar suka yi aikin haji wanda ike na musulunci, a ranar suka gama cika dukkanin rukunan musulunci kenan. Ranar ne suka yi aikin haji, aikin hajin da babu mushrikai a ciki, aikin hajin da babu shirka a ciki, aikin hajin da babu kiran wani Allah a ciki. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar musu da wannan ni'ima, ya cika musu ita. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya cika ni'imarsa a nan gurin. Ni'imar da Allah subhanahu wa ta'ala ya cika tana faruwa ne da gafara da Allah Maɗaukakin sarki yake yi wa mutane, domin dukkanin ni'ima in ba gafara a cikinta tawayayyiya ce. Amma idan ni'ima ta haɗu da gafara to an samu cikakkiyar ni'ima, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce don Allah ya gafarta maka zunubanka wanda za ka yi nan gaba da wanda ka yi a baya ma, ya cika ni'imarsa gare ka. Cikar ni'ima tana faruwa ne idan aka ce an samu gafara. To Allah Maɗaukakin sarki ya cika ni'imarsa ga al'ummar musulmai saboda gafara da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi musu. Sannan abu na uku na falalar Arfa ita ce ranar Arfa rana ce ta idi ga al'ummar musulmai baki ɗaya, kamar yadda Abu Umama Allah ya ƙara masa yarda yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce yawmu Arfa yawmun nahar wa ayyamut tashriq, ya ce ranar Arfa da ranar layya da kwanaki uku da suka biyo wannan kwanakin, ya ce iduna, ya ce idinmu ne musuwa ahlul islam, mu musulmai idinmu ne, wa hiya ayyamu aklin wa shurb, kuma kwanaki ne da ake ci ake sha a cikinsu. Abu na huɗu na falala ga ranar Arfa shine ita ranar Arfa ana yin azumi. Azumin ranar Arfa yana kankarewa mutum zunubai na shekaru guda biyu, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce siyamu yawmu Arafa, ya ce azumin ranar Arfa ahtasibu ala Allah, ina yin kwaɗayi a gurin Allah an yukaffira sanata allati qabla, wal sanata allati ba'da, ya kankare wa mutum zunubin shekarar da ta huce da kuma wanda za ta zo. Abu na biyar, ranar Arfa rana ne da Allah yake gafara kuma yake yanta wasu daga wuta zuwa aljanna, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa babu wata rana da Allah yake yawan yanta mutane daga wuta zuwa aljanna sama da ranar Arfa. Kenan wannan ya nuna maka ranar Arfa rana ce da Allah subhanahu wa ta'ala yake gafarta wa mutane zunubansu a wannan rana. To a ranar Arfa me ake so mutum ya aikata? Wannan shine muhimmi shimfiɗa muka yi kafin mu zo me ake so mutum ya aikata a ranar Arfa. Abu na farko, ana so mutum ya azumi, kamar yadda na faɗa, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce azumin ranar Arfa ahtasibu alallahi an yukaffira sanata allati qablahu was sanata allati ba'da. Yace ina kwaɗayin ya gafarta wa mutum, a gafarta wa mutum zunubin shekarar da ta huce da kuma wacce za ta zo. Kaga shekara biyu kenan. Zaka iya cewa azumin ranar Arfa idan mutum ya yi shi yana sababi ne da za a yafe masa kurakuran da ya aikata na shekarar da ta huce da kuma na shekarar da za ta zo. Sai dai azumin ranar Arfa wanda yake gida bai je filin Arfa ba shi yake iya yi, amma wanda ya je filin Arfa ba a so ya yi azumi a ranar Arfa. Abu na biyu da ake so mutum ya ranar Arfa shine yawan zikiri, yawan addu'a. Mutum ya yawanta ambatan Allah. Wannan ambatan Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa khairu du'a, ya ce mafi alkhairin addu'a, mafificiyar addu'a, ya ce du'a yawm Arafa, ya ce ita ce ta ranar Arfa. Yace wa khairu ma qultu ana wan nabiyuna min ba'di, ya ce mafi alkhairin abin da na faɗa ni da annabawan da suke kafin ni, la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Yace wannan addu'a ita ce addu'ar da na faɗa mafi alkhairi ranar Arfa. Duka annabawan da suka huce kafina su ma mafi alkhairin abin da suka faɗa a ranar Arfa shine la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hakanan ashabu sunan suka rawaito. Abu na uku, ana so mutum ya yawaita kabbarbari ranar Arfa. Kabbarbarin kuma sun zo da sigogi da dama: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabira. Ko mutum ya riƙa Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, walillahi alhamd. Duk wacce iga dama, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ga sunan da dama, an baka dama dai kai ta yi. Mutum ya je ya samu zikirai da Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi, ya fi akan ka kirkiro naka ya zamto kai ne ka riƙa yi. Sannan abu na huɗu, ranar Arfa ana so mutum ya yawaita yin addu'a gare shi, ga 'ya'yansa, ga ahalinsa, ga mutanensu, ga garinsu, ga ƙasa baki ɗaya, ga duniyar musulunci baki ɗaya, da komai ana so mutum ya roƙi Allah a wannan rana, saboda rana ce da Allah subhanahu wa ta'ala yake amsa addu'a a ciki, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama aka rawaito a wata ruwaya cewa afdalu du'a du'a yawm Arafa. Ya zo a Muwatta cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce afdalu du'a du'a yawm Arafa, mafificiyar addu'a ita ce addu'a ta ranar Arfa. Duk da wasu malaman sun yi maganganu akan hadisin, amma dai Albani a ƙarshe ce wal hadisu, Albani a ƙarshe ce hadisin hasan ne. So da haka addu'ar da tafi ita ce addu'ar ranar Arfa. Kenan sai mutum ya shirya duk abin da kake da shi zaka roƙi Allah subhanahu wa ta'ala, ga Arfa tana zuwa, sai ka fito da shi ranar ka roƙi Allah subhanahu wa ta'ala da duk abin da kake so ka roƙi Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan rana. Abin da ake so mutum ya kasance a wannan rana idan ta zo, wani lokacin ya yi hailala, la ilaha illallah, la ilaha illallah, wani lokacin ya kabbara, wani lokacin ya tasbihi, wani lokacin ya karanta Qur'ani, wani lokacin ya salati wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wani lokacin ya yi addu'a, wani lokacin ya nemi gafara. Haka komai za ka taɓa, kamata iya a ce komai ka taɓa shi ka roƙi Allah subhanahu wa ta'ala Akan waɗannan abubuwan. Kar mu mance a ranar Arfa mu sanya ƙasarmu a cikin addu'a, mu sanya kawukanmu a cikin addu'a. So da yanayi da muke ciki muna buƙatar addu'a. Yanayi da ƙasarmu take ciki tana buƙatar addu'a. Kaga bai kamata mu mance ba, wannan abu ne da yake muhimmi mu saka ƙasarmu cikin addu'a, mu yi wa shugabanninmu addu'a, mu yi wa dukkanin wani wanda yake nufin ƙasarmu da sharri, Allah Maɗaukakin sarki in zai shiru ya shirya mana shi, idan ba zai shiru ba Allah Maɗaukakin sarki ya yi mana maganinsa. Kar mu mance da kawo kanmu a cikin addu'o'in da za mu da 'yan uwanmu da 'ya'yayenmu, dukkanin mu sanya su a cikin addu'a, har ma al'umman musulmi baki ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a hadisi cewa duk sanda kai wa wani ɗan uwanka addu'a lokacin da bai sani ba baya nan, mala'iku za su ringa yi maka irin wannan addu'ar, suna cewa duk abin da ka roƙa wa wancan ɗan uwan naka kai ma Allah ya ma kamar sa. To kaga sai ka saka ɗan uwanka cikin addu'a dan a wannan rana ka dace da me addu'ar mala'iku a gare ka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.